Tashar Arewa 24 na farin cikin sanar da ku wani sabon albishir. An zaɓe mu domin shiga gasar tashoshin talabijin da ke kan tauraron ɗan Adam na Eutelsat ta shekarar 2016. Domin ku taya mu lashe gasar, ku ziyarci shafinmu na Facebook, sannan ku danna adireshin da zai sada ku zuwa ga shafin da za ku kaɗa ƙuri'ar taku. Sai ku danna vote da ke kan shafin. Wannan abin alfahari ne ga ƙasarmu Najeriya. Ƙuri'arku tana da muhimmancin gaske a gare mu.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Timo, Timological Timo. Ya kai ne.
To wai kai maka ban da aiki a hannuna?
Menene ra'ayinki akan wannan maganar? Gara ki gaya min saboda in tafi ko?
Kanka ake ji.
Allah bai ka je ka fita da shi ba, Allah da kare da biri za su ji ni, Allah na rance.
Ba inda za ni duka nan, ba inda ba san ko kai.
Ai ba haka muka yi da kai ba.
Na ji ya kira ka da wani suna Musa, ko? Eh. A yau ina son in san wane ne Rabe.
Daɗin Kowa.
Yawwa, biredin nawa za a yanka ma?
Biredin naira 50 za ka yanka ma.
To.
Kuma ka samu bota ta naira 20.
To shikenan. Yawwa. Bismillah. Yawwa mai gida fa, me za a haɗa ma?
Yawwa, taliyar yara za ka samun guda ɗaya. Sai ka soya min kwai guda biyu.
To an gama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam.
Barka da
An gama ta mana. Yau kai ne a wajen namu?
Ni ne wallahi.
Sarki, barka lafiya. Barka da yanta lafiya. Ya gida, bismillah.
Lafiya lau, ya kasuwa?
Lafiya alhamdulillah.
Ya jama'a?
Lafiya alhamdulillah.
Madalla.
Yawa sun da. A dan matsa mai ya zauna sai a haɗa ma shayi.
Ai ba zama ne Kano ba.
To.
Na zo ne kan magana nan da muka fara ba mu karasa ba.
To amma dai ba dai baya ce ta haihu ba dai ko?
Gaskiya ɗanta ne baya ce ta haihu.
Menene?
Eh, dama batun kuɗin jarabawa ne.
Ina jin ka. Wace jarabawa kenan?
Eh, sakamakon jarabawanmu ne na qualifying ya fito. To, duk rabin makarantar ma an kayar da su. To shine aka ce duk wayanda ba su ci ba a yi ƙoƙari a biya musu kafin nan da ƙarshen watan nan.
Aka kayar da ku ko kuma ka kayar da kanka?
Wallahi baba, duk na fi su ma ƙoƙari a ajin. Dukkansu ba wanda ya kai ni ƙoƙari. A wajena ma idan ina rubuta jaraba, a wajena suke zuwa su ta kwafa ansa, matan ajinmu da mazan ajinmu gaba.
Ya mun shiru! Mutumin banza, mutumin wofi. Da ba a ce ban san ka ba ne. Na tabbata duk makarantar ku babu daƙiƙi kamar ka.
Ai dama na san za a rina. Ta ya ma za a yi Badar ya ci jarabawa, mutumin da kwata-kwata karatu bai damun sa yi ba?
La, wallahi anti, wallahi da gaske nake yi, kayar da mu suka yi.
Duban baki. Ɗazu Samira ta kira ni a waya take gaya min ta ci jarabawa. Me yasa ita ba su kare ta ba sai kai?
To wallahi ba zan ɗauki kuɗina in biya maka kuɗin jarrabawa ba. Sai dai idan makarantar za ka fasa, ka fasa.
Gaskiya ne Malam Musa, domin da ka ɗauki kuɗi ka biya masa kuɗin qualifying 12,000, gara ka cika ka sayo mana buhun masara. Don ko ka biya masa kuɗin wannan ba tsaya zai yi karatun ba, wannan ne.
Wallahi aramma, ni da ka ce mun baya ta haihu, har gabana ya faɗi domin ban san wace irin baya bace ta haihu.
Ka kwantar da hankalinka, ba abu ne na tashin hankali ba.
To malam, ko zama za mu yi?
A'a, ba sai mun zauna ba, a nan a tsaye ma za mu iya yin magana da za mu yi.
To malam, ina sauraron ka.
Game da maganan nan da muka fara akan mutumin nan.
Na'am.
Ina nufin Malam Rabe.
Eh.
Wadda ba mu ƙarasa ba. Ɗantani, ina so ka gaya min gaskiyar alaƙar da take tsakaninku da Rabe, domin a wancan zaman da muka yi baka samu ka faɗa min ba.
Zuwa malam. Wato aramma, wannan magana ce mai tsayi. Abin da ya sa kaga a wancan zaman ban gaya maka ba shine wato wannan maganar ce tana buƙatar sirri. A wancan lokacin na ga zan fara gaya ma sai na ga kayi baki.
Eh, haka ne. To yanzu ina son ka bani labarin.
Don Allah malam, ina so don Allah ɗaga mun zuwa yamma wajen la'asar, in ya so sai in zo har gida in fayyace ma waye Malam Rabe.
To babu damuwa, amma don Allah kada ka sa shirita a wannan al'amarin, domin magana ce mai matuƙar muhimmanci.
Babu, in Allah ya yarda bayan la'asar zaka gani.
To shikenan, sai na ganka.
Na gode, na gode.
Amin wa alaikum salam. Yawwa, barka da safiya. Eh, gaskiya ne, na gama haɗa su gaba ɗayansu. Babu wani abu. Idan zan to da su gabaki ɗaya. Amma ka san wannan aikin shi na riga na gama da shi. Gaskiya ne, amma ka san me yake faruwa ne? Ya kamata in gaya ma wayannan abubuwan suna dab da ƙarewa. To shikenan, amma ka san idan wannan abun ne kar ka damu. Ka san ina nan ina haɗa kansu. Kawai ni duk abin da nake so da kai shine da na zo kawai ka tabbatar ka gama kammala min komai. Ko ina zuwa sai dai in ansa in tafi da su. Ba ɓata lokaci. Eh, gaskiya ne. To shikenan. Ok, to shikenan, ba wani abu. Godiya nake. To. Wannan wani irin munafurci ne? Ya ki zo ko ki tsaya a bayana ina waya. Eh, in kun da tsaban munafurci.
Ina fata ka fahimci abin da nake nufi ko Solomon?
Na fahimta. Amma ni gaskiya na gaji da irin wulakancin da ake min. Eh, da na zo gidanki fa wannan mutumin fa koro ne yayi fa.
Solomon, babu wanda zai kore ka. Yanzu wurin babanka za mu je gaskiya. Dole ka samu rayuwa mai kyau. Please Solomon, come with me, eh?
To, yanzu dai kin ga uniform na sa zan tafi makaranta ko?
Kaka damu my son. Na san cewa kana zuwa makaranta. Shi yasa fa yanzu na damu in canza rayuwanka daga mara kyau zuwa mai kyau. Yanzu za mu je wurin babanka, Patrick. Ina sai san cewa dole ya kula da makarantanka. Kuma dole ya baka abubuwan da kake buƙata a rayuwanka.
Kin san me? Ni rayuwata a haka ta fi burge ni. Rayuwata normal take.
A'a. Madam.
Mama, na gode.
Yawwa. Kuna zaune kuna ta tattaunawa. Matsa ka ban wuri kuma daga can haka. Ki ci abincin mana.
Na gode, mama.
Ko dai ba za ki iya cin abincin mu ba.
Na riga na ci abinci kamun zo nan wurin mu. Please, my son, come with me. Eh? Mama, don Allah ki taya ni sa baki. Ya bi ni mu je wurin babansa.
Aba ɗan lele.
Ni gaskiya.
Dakata. Mahaifiyarka ce fa. Ko ka kafi son kwan da lokaci ka ringa bata mata rai. Eh?
Aminu, ni kake ɗaga murya haka?
Ya ba zan ɗaga miki murya ba. Ni fa irin wannan munafurci ne ba na so. Ya za ki zo ina waya ko za ki zo ki wani tsaya min a bayana?
Yanzu Aminu, ni ce munafuka?
To in ba munafurci ba me wannan?
To tsaya, ni ba ma wannan ne ya kawo ni ba. Dan ni wallahi ba ma ji abin da kake faɗi ba.
To me?
Dama na zowa ne maka maganan makarantanka.
Makaranta?
Eh mana, makaranta. Mun haɗu da Malam Habu har yake tambaya ta kana ina.
Ni na ɗauka ma wata magana ce mai muhimmanci da ki zo ki min. To neman me yake min?
Ba wani abu zai yi maka ba. Kawai ya damu ne da rashin zuwa makarantar da baka yi. Gashi har an zana jarabawa ba tare da kai ba. Aminu, ya kamata dan Allah kai wa kanka faɗa.
Ni fa na ɗauka wani abin arziki ne ma. Eh. Malam abun nan fa mugun munafiki ne fa. Wai shi nufinsa ma ni ma so yake in zama ɗan wahala kamar sa ne.
Aminu.
Allah kin ga dakata. Idan wannan maganar zaki ci gaba da gaya min, ba na son jinta. Kin gane ko?
To shikenan Aminu, tunda wannan rayuwar ka zaɓar wa kanka. Ni zan je na samu Malam Habun na sanar da shi. In ya so ya neme ka da kanshi.
To wai ki je ki neme shi gaya min.
Ai ɗan bayan baka labari. In dai shayi ne kake so wanda ya amsa sunansa shayi, to yana buƙatar sai ka kashe kuɗi. Shi sa ka ga domin ka ga mu a wajejenmu ba irin wannan ba iya irin wannan shayin ba. In na ce zan yi shayin wajejenmu a nan wajen, mutane ba za su iya siya ba. Wallahi ba za su iya siya ba. Au. Ɗan Baro.
Sorry, Ɗantani. Magana kake yi ne?
Wai kana nufin duk wannan zubar da nake yi daman dan rashin mutunci ba saurara ta kake yi ba?
Ya haƙuri Ɗantani. Duniyan nan sai a hankali. Duniya makwantar rikici.
Me kuma ya faru?
'Yan siyasan nan ne mana. Sai dinga gara al'umma sai ka ce gare-gare a gari.
Ina ɗauka ma wata magana kirki ce ma? Maganar 'yan siyasa? Wallahi ka haɗa kanka da wahala.
Ɗantani kenan, wannan shirin da kake gani na 'yan siyasa wallahi baya wuce ni.
Allah ya ba da sa'a, ka haɗa kanka da wahala. Amma ka bani hezu ba nake.
Baba Ɗantani.
Ni, Jumalo. Lafiya?
Ina mace ba ta da lafiya ta ce yanzu in faɗa ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke damunta?
Ni ma ban sani ba.
Dan Bayero.
Ɗantani na'am.
Kaga jire mun wajen nan ƙwarin in je in duba ga me shige mu Shige mu je Jummalo.
Okay, eh, maza, eh, maza. Allah ya sauke.
Ba yana da kyau. Amma ka sa ido sosai a tabbatar duk kayan an zuba dukansu a cikin store.
Okay, sir. Excuse me, sir.
Ina sauraren ka.
Waɗannan mutane suna gina maka sabon gida a bypass ɗin nan.
Menene ya faru?
Suna ta complain cewa ba biya su ba.
What? Wai ya ce kada biya su kuɗin su? Ai ni bana son irin wani abun da suna yi. Ina zuwa Stella, daga na?
Dama za mu je ofis naka ne. Shine mun ga motan ka nan wurin mun ce bari mu siya mai maka magana.
Office na? What is it again? Menene ya faru?
Na kawo maka ɗanka ne. Solo, come now.
Sannu Furera. Amma Furera, me amfanin kina cikin irin wannan yanayin ba a sanar da ni da wuri ba?
Ina can wajen sai da shayi na ban sani ba wallahi.
Wayo cikina.
Sannu.
Ciwon ne yanzu na ɗan samu ya ɗan sarara, shi ne na tura ta ta kirawo ka.
Sannu.
Wayo wayo.
To yanzu dai a bar wannan zancen. Yanzu abin da ya kamata wajen Haruna Haijin ya kamata mu je. Ya duba ki ga irin taimakon da ya dace ya miki. Kin ji? Sannu. Yanzu bara in je in taho da ɗan adaidaita sahu sai mu tafi, kin ji? Sannu. Sannu. Kuma da Allah karki manta yaran nan ki kulle su a ɗaki yanda kika saba a gidan nan. Kin ji? Sannu, sannu, bara in hanzarta.
Wayo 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 cikina.
Haba Kamal, haba Kamal, ya mun yi da kai zan kira ka a waya ko ka kama ka wani kashe waya, kuma ka san fa mun yi da kai zan kira ka a waya. Eh.
Wallahi bacci ne ya ɗauke ni, ka san jiyan can tsakiyar dare muka shigo ne, shi yasa wallahi bacci.
To yanzu ya ake ciki?
Wallahi komai lafiya, lafiya lau, kalau.
Haka ake so. Ya, kun yi waya da mutumin kuwa?
Ah, kama ka san dole ne zai neme ni zuwa yammaci. Da kansa sai ya neme ni. Wallahi tallahi ni wannan Malam Hassan ɗin ya ta ya uzura mun, wallahi tallahi ya sa mun ido da Allah da Annabi. Kawai ka zo ka sa mutum ido.
To yanzu me yi?
Kar ka juya. Gashi nan yana zuwa nan kuma nan zai taho. Banza ne Malam Hassan ɗin nan ya takura mun wallahi tallahi.
Kai gai, ka san Allah wallahi wannan Malam Hassan ɗin ko.
Stella, me yasa baki buga mun waya ba?
Me zai sa in buga maka waya? In buga maka waya? Eh, wife naka da yaronka za su zo ganin ka sai sun buga maka waya ne? Eh?
Shikenan. Joshua, please excuse me. I'll call you back later.
Okay, sir.
Good morning.
Morning. Dole kadan jira mu kadan.
Eh? Me zai sa ya jira mu?
Stella, ina son yi magana da kai one on one.
Nana Solomon, ka ɗan jira ni a inuwa can, kaji? Ina nan zuwa. Ehe. I'm listening.
Allah sa mai gidan yana nan.
Baya nan, da fatan dai lafiya.
Eh to, lafiya ba lafiya ba. Wallahi wata mara lafiya ce da muke gata can a daidai sahu. Shine na kawo a matsayinsa na jami'in lafiya ya duba ta ya mata abin da ya dace.
Bari in duba ta. Sannu baiwa Allah.
Yauwa, sannu.
Bawan Allah.
Hajiya.
Ya kamata a yi hanzari a kai ta asibiti. Bai kamata a bar ta a halin da take ciki yanzu ba.
Haka ne, to a je asibitin.
To dama ni ma yanzu asibitin zan tafi.
To ai in babu damuwa Hajiya, sai mu tafi tare. Sai ki shiga sai mu je tare ko?
Shikenan.
Yawwa. Malam dan kayan.
Malam Hassan, ya kamata gane cewa ni ba ƙarƙashin ka nake ba. Ka takura mun, ka shiga rayuwata, ka uzura mun rayuwata, ni ba zai yi ba kawai. Ya isa haka, a ya me haka?
Kamal. Ni kake magana haka kake daga murya?
Ba daga murya nake ba, gaskiya nake gaya ma. Ni ba yaron ka ba ne yanzu, ba ka da wani iko a kaina. Ba ka da damar da zaka zo ka shiga rayuwata ka takura mun ka samun ido.
To da ka ji. Abin da nake so da kai, na zo in gaya ma cewa Zan mai da kai ƙauyen ku wajen iyayenka. Saboda ni na ɗauko ka haka daɗin kowa amana.
Ƙauyen mu?
Ƙwarai kuwa.
Da ka manta ina da ƙauyen namu ka kore ni, ka mun kore kare, ka mun wulaƙanci, ka wulaƙanta ka kore ni da gidanka. Ba da gaban iyayena ka ɗauro, me yasa baka tunanin za ka mai da ni gaban iyayena ba?
Kamal, ni ban kore ka ba, kuma ban nuna ma rashin ƙauna ba. Halayenka da ɗabi'unka su ne ba na ƙauna.
To ina so in gaya ma, babu wani abu zai ɗaga ni da garin daɗin kowa. Ina nan a daɗin kowa ba, ko taki ɗaya ba zan fita daga daɗin kowa ba.
To shikenan, tun da baka ji abin da na gaya maka ba, in Allah da zan je ƙauyenku in sanar da iyayenka halin da ake ciki, kuma in gaya musu cewa yanzu baka hannu.
Alhamdulillahi. Ai tuntuni kake ɓata kanka lokaci. Tuntuni kamata ka je ka gaya musu saboda yar igiyar da ta rage tsakanina da kai in datse ta. Kuma wallahi zaka gani.
To na ji, na ji, shikenan, Allah ba mu alkhairi.
Kamal, na rantsi da girman Allah wannan malamin naka mugun ɗan sa ido ne. Kamal, na rantsi da Allah, wallahi tallahi Kamal, lokaci yayi da wannan na rantsi da Allah za mu yi maganin sa.
AK!
Kana nufin yaro na zai ci gaba da zama a wannan ƙazamin gidan? Olabode ya rejecting nashi. Kai ma ka rejecting ɗinsa. Ba zai yi ba o. Dole ne sai ya koma gidanka because he's a member of your family too. He has to.
Stella, na fada miki tun ba yau ba, ba zan iya doka wannan yaro ba. Domin samun matsala da iyalina, samun matsala a siyasa, ai kuma zai ɓata mun kariya. You see, na yi miki alkawari, I promised you, duk nauyinsa zan doka shi, all his responsibilities, wallahi zan doka shi. E zaman da yake zama yanzu.
Ai dama dole ne ka ɗauki nauyin shi. Dole ne ka bashi rayuwa mai kyau like any other child out there. You have to.
Take it.
Likita, ya ake ciki?
Eh, dama ina son sanar ma cewa an samu matsala.
Wace irin matsala, likita?
To, da farko dai cikin na ya samu matsala. In taƙaice ma labari ma cikin gaba ɗaya ya ɓare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya za mu yi kenan, likita?
Eh, to dole ne mu yi mata wankin ciki. Kuma muna buƙatar ka ajiye wasu kuɗi wanda ake buƙata wanda za a yi aikin.
Kamar nawa kenan, likita?
A'a, sai dai mu je wajen biyan sai su gaya ma.
Shikenan, mu je. Shikenan, likita.
Ah, kai waye nan?
Malam ni ne.
Oh, Badaru. Ɗauko dai kayan ka zago.
To.
Me kake baka tafi gida ba, gashi wajen awa 1 da tashi daga makaranta kana zaune a makaranta?
Eh malam, na ɗan tsaya yin karatu ne.
To ai da ka je gida ka ci abinci ko?
Eh, malam, ba na son sake faɗi jarabawa ne.
To ka ga Badaru, da haka ka dage da yin karatu tun da farko, da baka faɗi jarabawa ba. Amma ka ci gaba da yin wannan ƙoƙarin. Yanzu sai ka je gidan ko?
To malam, na gode.
Wallahi ya ishe ki. Kin ga wallahi Maryam, ni inda ta ni ne ko ba sai mun je kin saya mata wani abu ba, wallahi mu je kawai, mu je ki gaishe ta a haka.
Kai, Nazir, kana da matsala. Ya zan yi in je gidanta hannu biyu? So kake ta ce ni marowaciya ce?
A ita kuma Kubra ba ta nan ba, gaskiya ba ta da wannan matsala. Saboda ce mata kawai na yi za mu je ki gaishe ta, iya abin da na gaya mata kenan.
Tabɗijan, ni dai gaskiya ka bari na je na siya mata wani abu ko da kaɗan ne.
Ai Maryam, kina da matsala wallahi. Ke me yasa kika fi so dole ke sai kin kashe kuɗi? Ba kyau kashe kashen kuɗin nan fa. Sai ka ce baki san ciwon su ba?
Nazir, dan Allah dan Annabi ni ka banni mana, ka bari na siya mata mana.
Ki kwantar da hankalinki kaman kin kashe mutum. Naji. Mu je ki sayi duk abin da kike so ki saya, ki je ki bata. Shikenan na fita.
To, kayi, na kwantar da hankali na kamar na kashe mutum fa kace.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina gajiya.
Ah,
Sai da hannun namu ne babu kyau.
ba komai mai gida.
Yawwa. Wanne ne babu ɗin naka daga ciki?
Ah, ni ba gyaran babur na kawo ba. Dama mai gida zuwa na yi don Allah a taimaka mun in dinga zuwa nan koyan aikin mashin idan na tashi daga makaranta ko ranar da babu makaranta sai in zo in dinga aiki a nan.
Eh. Kai ɗan nan garin daɗin kowanne?
Eh, ni ɗan nan garin ne, gidanmu na hayin gabas, nan gidanmu yake.
Gaskiya mu nan ba ma ɗaukan a wannan garejin ba ma ɗaukan mutum da ka. Har sai ya zo mana da wani nasa ko babansa don mu tabbatar daga inda yake.
To, wallahi mai gida, idan har zan zo da mahaifina ne nan gaskiya abun zai zo da matsala.
Dakata yaro, mu ba ma abu da ka. A wannan zamanin ba ma ɗaukan mutum aiki har sai mun san daga inda yake. Don haka idan kana son aiki tare da mu sai dole sai ka bi tsarin mu.
To shi kenan mai gida. Zan yi ƙoƙari in je in same sa sai in mishi magana.
Yawwa, kaga kaya kan ga yafi.
Hannatu,
Na'am.
ki zo ki raba kilishin nan tun wuri, kin san da nama. Wallahi kamun ki kammala shanyan nan ina iya cinye shi tas.
Ai da yake na kusan kammalawa ne ko?
To ai shi kenan, kammala din.
Ha? Haba Malam Musa, kai da gaske yanzu sai ka zauna ka cinye?
Ba kin ce sai kin kammala ba? Kin san inda kilishi kake so, mai sunan kilishi. To wannan ya amsa sunansa. Sai ka ce tafiyayye da ƙasar Larabawa.
Haba Malam Musa, wani ai sai ka feshe mu.
Kin san Mu sojoji komai namu daban ne. Atishawa ma da katinta kin san wannan ta manya ce. Yanzu wancan nawaye? Nawaye da nawaye kenan?
Wannan nawa ne.
Wannan fa?
Wannan na Badar ne.
Wancan nawaye?
Wannan na Sani.
Wani Sanin?
Sani ɗana.
Gaskiya mutumin nan ka samu duniya. Wannan irin rabashewa haka, ga lemu mai sanyi, ga kuma biskit mai tsada.
Ai yanzu na zama waladin kabirin ina gayawa.
Ustaz Wizi.
Abubuwa sun fara ketowa ina gayawa.
Wai na ka shiga ne ina ta neman ka mu tafi makaranta har ka sa zan makara ban gan ka ba.
Eh wallahi. Mun dan fasa unguwa ne da safen nan.
Unguwa? Okay. To, ba za ka sa nima a kamun ba ne nima ɗan taɓa tun da dai abubuwa sun warware.
Ok, to zaɓi wanda kake so mana in sa kawo ma wani.
Kawai. Allah mutum.
Wanda kake so a kawo ma.
Ko jan nan ba, kamun jan nan.
Dalla ware da Allah. Ce ma aka har yanzu ana lamurje ne?
Shikenan sai agwala ya zo ya fi ɗan gida? Eh, ina ma laifin na ɗan gidan ya fi na agwalan yawa.
Oho, ashe ka fara nuna wariya kenan. Kai fa kace za ka haɗa kan ‘'ya'yana ka ɗauki ɗawainiyarsu.
Haka na ce, amma ban ce ki nuna wa nawa ɗan wariya ba.
Wariya? Wani irin bambanci na nuna masa baban Badaru? Ni fa ba na son irin wannan abin da kake yi min.
Yanzu wannan da kika fifita shi da na ɗana Badaru daidai kika yi kenan? Duk abin da za ki yi sai dai ki yi, amma ba zai yiwu a fifita wani ɗabare a gidan nan alhali ga ɗan gida. Ai da kika ga ina yau Badaru haka ba san sa ne ba na yi ba. Ina son abina, so nake ya gyaru ya zama mutumin kirki.
Ba na jin faɗa yau.
Oh yes, dama kika samu ne. Zan gwada miki tsohon soja iri na ba kan wallasa ba ne.
Gaskiya, na ji daɗi da zuwan kanwan nan tawa. Dama an juma ana bani labarinki.
Wallahi kin ga anti, yau ma ni na takura sai ya kawo ni na gaishe ki.
Ah, haka ma zaki ce ke kika takura an kawo ki?
Gaskiya ne, dama na san kin fi shi gaskiya. Ga taburma ki zauna. Kin gani kaɗai ce a gidan ma, Hajiya ta ɗan leka makwabta dubiya.
Allah sarki.
To, baiwa Allah. Bismillah, ga wuri na an shimfiɗa miki, zauna.
Ba kuwa ta ce na shimfiɗa wa taburma ba, kai na shimfiɗa ma.
Ni ma fa ban sa a kai ba.
Bismillah, ki zauna.
Sai in zauna daga can. In yi ta ƙura mata ido ina kallon ta.
Kai dai ba za ka daina wannan halin naka ba ko?
To ni ma me na ce? Me aibin wannan maganan da na faɗa? Ai ba wani aibu. In kin kwantar da hankalinki nan da kwana ƙalilan sauran ƙiris a shafa mana fatiha.
Ka bari mana a shafa fatiyan tukunna.
Kin ga anti, rabu da shi. Ni fa dama wurinki na zo ba gurinsa ba.
Bari in zauna daga can.
To kai mai abin dariya ne.
Ba gaskiya an mugun haɗa ma jagwal a garin nan wallahi tallahi. Na farko ga qualifying ka faɗi, baka ci qualifying ba. Na biyu ga shi an ƙi a biya ma a gida. Na uku ma ɗan aikin da zaka je ka samu ka dinga yi ka tara kuɗin ma sun maka yawa. Amma fa ko da ina nan wallahi haka ba za ta yi ba. Haba da Allah. Sai ka ce ba ɗan garin nan ba, sai ka ce baƙo. Eh? Ko kai baka gaya musu ba ɗan gidan tsohon soja ne kai?
Wizi, Wizi, na fa gaya ma fa. Idan muna abu wallahi suna toshe ka. Na ce maka daina saka olman ɗina a cikin abu, baka ji ko?
To shikenan ba sar ina ma ina nan da na raka ka maza.
Ga kai din ne yayi ba a ganin kai. Ban san ma ina ka fasa ba.
Wallahi mun ɗan fasa. Mun ɗan kai ziyara family house mu ne, ka gane ai.
Kai haba. Ka ce kun fasa gidan Olabode.
Kai, kaga na kaga
To tsaya tsaya. To ko shi za ka kai ne sai a kakare ya tsaya mu. Eh?
Na gaya ma fa ba na son irin wannan fa.
Kai?
Malam, ayi min haƙuri a gafarta malam. Wallahi wani muhimmin abu ne ya tsaye da ni, shi yasa na zo a makare, ban zo da wuri ba.
Haba ɗanta ne. Ai ba damuwa, ai ba wani makara ma kai ba.
Wato magana da kai mun game da Malam Rabi.
Na'am, ina jin ka.
Wato ya san ni, na san shi fiye da shekara 6. Lokacin da muka haɗu da shi a yankin gabas, lokacin da aka tada tawaye a yankinmu.
Ina jin ka.
Lokacin da muka haɗu da shi a yankin Sahara, lokacin da muke karɓar horo a ƙarƙashin wata ƙungiya ta ƙwato 'yancinmu. Shi ma sun zo da mutanensa a ƙarƙashin wata ƙungiya. Mai haɗafin ban tsoro. Wato, Malam Rabe da kake gani mutum ne mai matuƙar haɗarin gaske.
To, ikon Allah. To Allah shiga tsakanin nagari da mugu.
Amin. Ranar da na fara ganin shi a garin nan namu, na yi matuƙar mamaki, shi ma ya yi mamaki da ya ganni a wancan lokacin.
Lalle wannan bayanin da kai min ya ƙara tabbatar min da zargin da nake.
Tun ranar da na ga Malam Rabe a garin nan namu na Daɗin Kowa, cikina ya bani cewar lallai akwai wani bala'i da ke tafi.
A nan garin Daɗin Kowa?
Ƙwarai kuwa.
Allah kiyaye mu.
Yawwa, sannu Alawiya. Ke ce tafi haka?
Wallahi malam, yayi.
To lafiya lau. Madalla. To ya aka yi?
Eh, dama zuwa ne na faɗa maka yadda muka yi da Aminu.
To.
To, Maryam, ki gaida gida.
Anti, na gode, gida ya ji.
Af, ashe ma ka dawo.
Eh, yanzu na dawo muke magana da Alawiya. Baƙuwa muka yi ne, ban gane fuskar ba.
Ina wuni?
A lafiya lau.
Na gajiya.
Madalla.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Amaryar tamu ce ta zo ta gaida ni.
To. To ina angon?
Tare suke, gashi nan fitowa.
To madalla. Ah. Malam Zin, na gajiya. Lafiya lau, ya aiki? Ka ce amarya ta mana.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Alawiya? Me ya faru, Alawiya?
Da kunne na, da idona, kuma na ji na gani. Ga Nazir ɗin, ga kuma yarinyar da ake magana a kanta. Ga mijin yayar shi, Malam Habu, mahaifin Fauziya.
Kuɗinka kake so, a'a, ko kuma addu'a kake so a yi ma?
Kawai waran ma Allah ya san tafiya ta kawai ya fi mu.
Ina gaya ma ko za ka yi nadamar wannan abin da kake wata rana.
Wannan ɗawainiya da kike da mu a cikin gidan nan, Allah isaka, Allah ya biya ki.
Kin san kaddara ta riga fata, ki kwantar da hankalinki har Allah ya zaba miki mafi alkhairi.